Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Gidan Gwauro kashi na 31, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ganin rigimar ta ƙi ƙarewa, wasu dattijai suka kira 'yan sanda. Shehu ransa ya ɓaci, asirinsa ya tonu. Shehu ya ce yanzu a kan Murja aka taro a kaina haka. To ke Murja ki je na sake ki, ku tattara ke da 'yar uwarki ku bar min gida. Ihun kuka Murja ta saki ta ce yanzu duk biyayyar da na yi maka don kar ka sake ni sai da ka sake ni. To yanzu za ka rashin mutunci. Safiya da Murja suka rufe Shehu da duka. Murja ta ɗauki dutse tare da rutsewa Shehu kai, nan take ya fashe da ƙyar mutane suka cece shi. Murja da Safiya suka juya tare da barin gidan. Ita ma Zaliya tafiya ta yi tana kuka, ko ina za ta je oho. Shi kuwa Shehu gidansa ya shige ya ce, idan 'yan sandan sun zo na ga uban wanda zai fito da ni ya kulle gidansa shi da amaryarsa. Bayan sa sun gama karyawa barci suka koma abinsu, sai ƙarfe 1:30 Asad ya fara tashi tare da tashin Nabila suka yi sallah azahar. Naziya ce ta shigo da gudu sanye cikin yunifom ɗin tana kwalawa Nabila kira a falon Asad. Asad da kansa ya fita, Naziya ta rungume shi tare da riƙe hannayen shi tana tsalle cike da nishaɗi ta ce ya Asad ina kwana. Asad ya ɗauke ta tare da saɓata a kafaɗa ya ce an yi nayi zaki ci, ina yini zaki ci kwana gashi har kin dawo daga makaranta. Ta ce ya Asad ina anti, so nake na faɗa mata Abba ya ce da ni za a tafi Saudiya bana da ni Abba da Hajiya. Asad ya ce in yi lallai auta kina jin daɗin ki. Naziya ta yi dariya suka shiga bedroom. Nabila ta hango zaune a gaban miro tana kwalliya, bayan ta ta tsaya tare da leƙa ta ta madubi. Dariya Nabila ta yi ta ce ai ni mun ɓata da ke Nazi'a, ba ruwana da ke, na raine ki da hannuna amma Hajiya Binta ta fi ni, ai ba komai. Dariya Nazi'a ta yi ta ce kai anti to ai mun kusa hutu zan zo bayan Abba ya ce Saudiya da ni za a tafi. Rungume antinta ta baya ta yi Asad ya ce kaga yarinya tana mun wayo. Yana kallon Nabila suka haɗa ido ya kashe mata ido ɗaya tana latsa waya ta gane nufin shi. Nazi'a wai tana shanye masa daɗin matar shi. Nazi'a tana tsalle-tsallenta ta ce me kika dafa anti? Ta ce ki je ki tambayi masu aiki. Yau ba na jin daɗi ban yi girki ba amma na san yanzu sun dafa. Je ki gani idan akwai abin da za ki iya ci ki zuba. Sun shirya dining fa anti na gani to je ki ga mu nan zuwa. Ni dai ki taso mu je tare in ji Nazi'a. Gaskiya Nazi'a ta furta da shagwaɓa. Asad ya kalli Nazi'a da sauri da ta magana sai ya ji kamar Nabilansa har shagwaɓar tasu iri ɗaya suna masifar kama da juna. Shi yasa yake son Nazi'a saboda tana kama da abar ƙaunar shi. Nazi'a ƙin tafiya ta yi ga Nabila tashi ma sai da dabara take. Asad kayan da yake so ya zaɓa wa Nabila shi ya sa mata kayan da kansa. Nazi'a tana kallon su ta ce anti ya na ga kina cijewa ne kamar ba kya iya tafiya zazzaɓin ne. Nabila ta ce ai ga ƙafafuna ciwo suke bigewa na yi da jikin gado. Nazi'a tana ta dariya tana kallon Asad tana shafa Nabila fauda da jan baki. Ta ce okay sannan Nazi'a ta furta tare da ficewa da gudu ta yi dining. Asad kuwa kamar jaririya ya ɗauki Nabila wacce ta rungumo wuyansa. Kyakkyawar fuskar ta yake ƙarewa kallo, ita ma shi take kallo. Wani uban kyau da ya yi ya sha wani yadi mai mugun tsada ruwan kunun kanwa. Bayan sun zauna da kansa ya yi sabin nasu a baki yake ba wa Nabilansa. Nazi'a ta ce ni ma gaskiya a bani a baki. Ba ka ce ni matarka ba ce, ya za a yi ni ba za ka bani ba. Dariya suka yi gaba ɗaya Asad ya koma ba wa Nazi'a a baki tana ci. Ta ce ni ma auren nan zan yi na huta uncle. Dariya suka dinga yi Nazi'a kamar wata mai hankali.
Asad ya ce, "Wa za ki aura?" Nazi'a ta ce, "Kai ne mana mijin nawa, na ma fasa, Suhail nake so, ɗan gidan Anti Zainab, a maƙwabtanmu yake, mai kyau ne." Nabila ta ce, "Wani yaro ne fa bai fi shekara 16 ba a maƙwabtansu, amma kaji yarinya ita har ta gano shi." Nazi'a ta ce, "Babarsa ba kiranta ba, babarsa ƙwara ce kyakkyawa." Nazi'a ta ce, "School ɗinmu ɗaya da shi, amma shi ya kusa gama secondary school ɗin shi." Asad yana ta kallon Nazi'a tana bashi dariya. Suna gama cin abincin Asad ya ce, "Mu je Nazi'a na kai ki gida, daga nan na gaida Abba." Nabila baki ta turo gaba ta ce, "Allah ba inda za ka je, ka sa bai maida ta ko ta kwana a nan." Nazi'a ta ce, "A Nafef zan koma, ni na san hanya." Kuɗi Asad ya zuba mata a school bag ɗinta. Ya ce, "Gashi kuɗin break, ki ba Hajiya ta ajiye miki. Ki gaisar da Abba." "Yaya, zan zo gobe ka kai ni shopping." Nabila ta ce, "Ke zan mare ki, Allah ba inda zai kai ki." Asad ne ya sa direba ya tafi da Nazi'a gida. Ya dawo ya ci gaba da jinyar Nabilansa, ko guda baya so ya hau jikin Nabila yanda yake lallaɓa ta a ranar. Dare yana yi sun gama shirin bacci, tana kwance a jikinsa suna kallo a TV cikin bedroom. Asad kawai dauriya yake, amma sam shi akwai abin da yake damun shi, tun jiya a matse yake, bayan ya na farko gaba ɗaya ya jiƙa kansa aiki. Hannun Nabila ya kamo a hankali tare da ɗaurawa a saman ƙirjin shi. Bata san zancen ba ta gama miƙewa kamar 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 ne. Nabila tsoro ta ji, cikin raɗa ya ce, "A bani agajin gaggawa." Kuka take sanyi tana dannewa, amma ina, bata san sanda hawayenta ke sharara ba saman cikinsa. Ya ɗaura ta yana goge mata hawaye a hankali yana bin jikinta. Ya ce, "Ni fa da gaske nake." Asad ko a jikinsa sai ma ce waye mai sunan mama za a nemo ai. Nabila ta ce, "Wallahi inda haka ne na haƙura da samun yaran, har mai sunan maman ma, ai ubanta yarinyar ba na santa." Dariya Asad ya ce, "Ni ne uban nata, wato ni kika zaga ko?" Nabila tana kuka ta banza da shi, cike da tausayin kansa ya ce, "Na haƙura to baby, tunda ba kya so zan cutu, ba zan miki dole ba. Na gode, I love you." Tausayi ya bata kuma ta ga ya koma ya kwanta a jikinta ya rintsa idanuwa, shi kaɗai ya san me yake ji a jikinsa. Nabila ƙara gyara kwanciyarta ta yi tare da juyowa tana suna facing juna. A hankali ta ɗaura hannunta saman sumar gashinsa ta shafa ta narke narke mata yayi yana shagwaɓa kamar ƙaramin yaro, ya sake maƙale ta a jikin shi. Bacci ne ya fara ɗaukan su gaba ɗaya, Asad ya rasa ina zai saka kanshi. Gashi tana jikinsa tana bacci, da ƙyar barcin wahala ya kwashe shi. Da asuba koko da suka tashi da jarabarsa ya tashi, Nabila tana kallon shi, sam bai da sukuni. Sallar ma bai iya zuwa masallaci ba har rana ta fito, yana saman sallaya yana azkar. Nabila da ɗan ƙarfi ta tashi kasancewar ta sha bacci. Asad ta samu har ya shiga wanka. Toilet ɗin ta wuce bedroom ɗinta, a nan ta fesa wankanta ta yi gayunta cikin wata 'yar guntuwar gown dark blue mai adon white. Iya rabin cinya ce mai siririn hannu irin ta zuwa club. Gashinta ta gyara tana kamshi ta ko'ina, pickup ta ɗaura fara ta yi azabar kyau kamar wata baturiya. Haka ta fito. Kicin za ta shiga ta iske Harira har sun gyara ko'ina sun haɗa musu breakfast lafiyayye a dining. Nabila ta kalli Harira da ke gyaran kicin suka gaisa, ta ce, "Ya na ga har kun yi girki?" Ayajiyan Alhaji ne Ayajiya Alhaji ne ce mu yi, ba kya jin daɗi, ya jikin naki?" Da sauƙi Nabila ta furta tana murmushi ta haura saman Asad. Bedroom ɗinsa ta shiga a hankali ɗauke da sallama, a jikin madubi ta iske shi yana fesa body spray ta ɗaure da towel ƙarami a jikinsa. A hankali ta karasa bayansa tare da bashi zazzafar runguma ta baya. Ido ya lumshe yana jin ya fi kowane namiji sa'a a duniya. Gabansa ya jawo ta yana binta da mayan kallo, so da ƙauna tare da sha'awa. Nabila fari ta masa da ido tana murmushi.
Ita kanta ta san ta yi kyau. Kallonta kawai take. Ta furta ido yana lumshe ya ce, "Kin sace zuciyata, my wife." Nabila ta nuna ƙirjinta da yatsa tare da furta, "Ni ma haka ka gama da ni ɗan mijina." Sake rungume shi ta yi tana jin wani daɗi a ranta. Ji yake kamar ya cinye ta tana rungume da shi. Ya gama shirinsa sai da ya zo sa kaya sannan ta taya shi ya shirya cikin wasu ƙananan kaya marasa nauyi na 'yan gayu. Wandon fensil ba ƙaramin kyau ya yi ba. Nabila tana fesa masa turarruka shi kuma yana taje gashinsa. Ƙarshe ma ta karɓa ta sharce masa shi. Asad yana kallon ta ya ce, "Kin yi kyau matuƙa," yana musu selfie da wayarsa yanda suka haɗu. Ɗaukan ta ya yi tare da saɓata a kafaɗa suka tafi zuwa dining. Tare suka ci suka sha suka cika cikinsu dam sannan Nabila ta je ta gyara musu bedroom. Ko'ina ya game da sanyi tare da ƙamshi. Tsaftar Nabila tana burge Asad. Bedroom ɗin Asad ya suke suna kallo ya kwanta tare da jingina da cikin bed. Ƙafafunsa ya miƙe tare da walewa Nabilu tsakiyar ƙafafun ta zauna tana kwance a jikinsa. Ya zagaye cikinta suna kallo tare da ita ga ƙaton bowl na popcorn a gabansu suna ci. A hankali kuwa tana shafa fuskar shi. Nabila fuskarta ta ɗan juyo kaɗan zuwa saman fuskarsa tare da haɗe bakinsu waje ɗaya. Sosai suka dinga kwasar soyayyarsu a wajen. Duk da dai ba laifi ta nuna mai jarumta amma ta ci kuka ba kaɗan ba. Haka dai suka kasance kwana da kwanaki, Nabila tana daurewa ta bashi haƙƙinsa. Halayenta kullum daɗa ƙaruwa suke yi gaba ɗaya santa daɗa ƙaruwa yake a zuciyar Asad ba abin da baya mata. Gyaran jikinta kuwa da ko da yaushe tana cikin gyaran jiki ne, ko da yaushe ba ta gajiyawa, ko nawa ne ba ta kunyar ta cire su in dai akan gyaran jikinta ne. Sai da suka kwashe sati 2 suna cin amarci sannan ya koma yana zuwa ofis, ita ma Nabila ta koma makaranta. Ganin makaranta ba ta barinsa ya dinga ganin matarsa kusa da shi sai ya ba ta matsayi babba a building ɗin shi. Wanda idan ba ta da lecture ko ba school sai ta je ofis ɗinta ita ma ta yi aikinta. Duk wata za ta ga alert na salarinta mai tsoka. Abin da take so shi za ta yi ga ta ita ma da kuɗinta hankalinta kwance za ta hau motar da take so. Gashi saboda yanda take kyautatawa Asad sai abin da ta ce yanda take so haka za a yi sosai take juya Asad. Jin daɗi ya yi yawa Nabila ya yi mata yawa ta yi haske da kyau hankalinta a kwance ta koma harka da manyan mata masu ji da kansu. 'Yan ƙarya 'yan makarantarsu ganin Nabila ta yi musu zarra kowa so take a ce Nabila ƙawarta ce. A hankali Nabila ta tara ƙawaye 'yan ƙarya suka manne mata ba su da aiki sai yawon gidan ƙawaye da duk wani waje da aka buɗe na shaƙatawa da jin daɗi don kawai su burge. Gashi duk biki ko wani shagali sai sun je sun ci gayu ana ƙarya iri-iri. Nabila ma kuɗi da juya mijinta take yi sai a hankali tun ba ta shiga cikin ƙawayen tana biye musu har ta fara ita ma. Bayan wasu watanni Asad yana yawan tafiye-tafiye aiki ya masa yawa idan ya dawo kuma Nabila ta fice wajen shaƙatawa ko bikin wasu ko gidan ƙawaye. San kulawar da take bashi ta rage tun abin baya damun Asad yana ɗaga mata ƙafa har ya dawo ya dame shi. Yau a gurguje Nabila ta shigo gidan tana wulwula key ɗin mota a hannunta ta sha makeken gilas na 'yan gayu sanye take cikin Turkish gown maroon color tana dawowa ta iske Asad a falo yana ta jiranta. Ta ce, "La sannu da zuwa mai yaushe ka dawo ya Abuja?" Asad ya ce lafiya tare da janyo hannunta ta zauna a gefen shi. Ya kalle ta yadda ta ƙara wani uban kyau da 'yar ƙiba ya ce, "Me ke damun ki ne my wife? Kin hana kanki sakewa. Yanzu yau ranar Lahadi saboda Allah ba makaranta ba ofis ina kika je kuma? Tun yaushe nake kiran ki a waya kin ki ɗagawa.
Tunda na tafi Abuja sau ɗaya kika kira ni a waya, ko wani abin na yi miki ne? Nabila ta murmushi ta ce, Allah ni ba abin da kai min, amma ka san ina son ka aiko. Kawai lokaci na ɗan je biki ne na ƙawar ƙawata sun gayyace ni, yanzu ma daga can nake, an jima ƙarfe 8 za mu je dinner. Ok, saboda na ce idan na fita ta kama ki fita ko bana gari shine kike tafiya inda kika ga dama. Girgiza kai ta yi ta ce, na daina to. Tun yaushe kike cewa za ki daina, gobe ma sai ki ƙara aikatawa. Kar ki bari Nabila. Haƙuri na ya ƙare. Ba na son shashancin nan na bin ƙawaye ke da halinki. Ke da ba halinki ba amma kina nema ki koyi shirme ko kuɗi ne ya ratsa ki da jin daɗi. Ko tunaninki don ina miki abin da kike so shine za ki dinga raina min hankali. Ba zan ɗauki wannan ba. Ki gyara halinki tun kafin na nuna miki ɓacin raina, ko so kike tun ina son ki har ya fara fita a raina na daina respecting ɗinki. Halaccin da kika nuna min yasa nake ɗaga miki ƙafa kina abin da kike so. Ko har abada matan yanzu in dai za a ba ku saki sai ku kuma so ku wuce gona da iri, shi yasa maza suke wulaƙanta ku, suna hana ku kuɗi ko su toshe muku hanyar samun kuɗi saboda abin da kuke aikatawa. Ai Asad yana gama faɗan Nabila ta fashe da kuka ta ce, ni za ka zaga, ka yi min gori. Ta tashi za ta gudu tana kuka, jawo ta yi ta faɗo jikinsa tana kuka ya ce, Nabila ta yau tana kuka, ikon Allah. Nabila yaushe kika koyi kuka? Ina jarumtar taki? Ni tun da na san ki ba kya kuka sai da babban abu, yanzu kuma kin sangarce kenan. Dan na miki faɗa kike kuka, ban isa da ke ba kenan, kin fi so na zira miki ido, tunaninki na zira miki ido shine so? To ko ƙawayenki marasa aure da kika ga suna fita ko da yaushe sun fi ƙarfin iyayensu ne shi yasa. Nabila ai sai ta ce, ni za ka yi wa gori, wallahi sai na tafi gidan ubana, dama yanzu ka daina sona, kullum sai ka mun faɗa. Hannu Asad ya ɗaura a kai ya ce, ki yi haƙuri, ni na isa na zage ki ko na miki gori, ni ɗin banza. Nabila ta fice ta ɗau kayanta a jaka ƙarama. Asad ya kalle ta yana murmushi ya ce, to ai wannan jakar ta yi kaɗan, ki ɗauko babba kin ga yadda za ki fi daɗewa. Nabila ta galla masa rara ta yafa gyalenta ta yi waje. Ya ce, in dai kika tafi wallahi ba zan zo ba tunda ba ni na kore ki ba. Nabila ta yi banza da shi. Yana kallon ta ta buɗe motar ta za ta shiga sai ta fasa ta rufe tare da ɗora wa motar ashar ta ce ba za a shige ki ba don ta naushi motar da ƙafarta. Zafi ta ji ta saki ƙara ta zauna a wajen tana wayo ƙafata. Asad ya ƙyalƙyale da dariya yana bakin ƙofa a tsaye. Ta kalle shi ta ce ba na son ka. Yanzu ta ɗauki jakarta ta yi waje tare da tare Napep ta tafi gidansu. Kafin ta je gidan Asad ya kira abanta ya faɗa masa komai da ke faruwa. Ko da Nabila ta shiga gidansu a bakin gate ta ci karo da Abba da katuwar bulalarsa. Tana sallama ya fara zuba mata ruwan bulala ya ce, koma inda kika fito. Nabila ta ce, Allah nan ne gidan ubana, nan dole zan zo. Abba ya ce za ki ci ubanki yau. Ganin Abba da gaske yake dukanta yake ta ce wa yo Allah Asad ka zo ka cece ni. Sai ta buɗe ƙofa da gudu ta waje ta sake shiga Napep ta koma gidan Asad. Yana kwance saman kujera ya ganta ta shigo da kuka tana munafuki dai ba zai ga annabi ba kuma ba zai ci gaba ba. Asad yana ta dariya ya ce yau ba za a kwana lafiya ba a gidan nan, ko mutum ya koma Abujarsa ko ya nemi wajen zama. Gidan nan yau ba wanda zai yi bacci tunda aka haɗa ni faɗa da ubana, ba wanda zai ci abincin dare yau. Sarira suna jiyo abin da Nabila take faɗa suna ta dariya suka ce Allah sarki ƙuruciya. Nabila har fat ɗin Sarira ta shiga tare da kulle sto ɗin kayan abincin ta ɗauko ki ɗin. Asad ya ce yau ma ba za mu ci abincin gidan nan ba, takeaway zan mana har 'yan aikin. Nabila ta ce sai ka fita na gani, ta kulle falon gaba ɗaya. Wayar ta ce ta yi ƙara ta ɗauka. Ƙawarta ce Samira ta ce mun shirya fa Nabila, an fara tafiya wajen dinner.
Asad yana ji ya ce, "Wallahi kin ji na rantse ki faɗa mata ba inda za ki fita yau." Nabila ta ce, "Ke Samira, ba zan zo ba, ku je kawai." "Saboda me Nabila? Duk ƙaryar da muka shirya a yau so muke a tafi da mu a baki, kuma kin san ke ce za ki ba mu kuɗin liƙi. Gaskiya ki share mijin nan naki mai takurar tsiya ki fito." Nabila ta ce, "Ke Samira, mijin na ne mai takura? To don uwarki ba zan zo ba, mijin na za ki gaya magana. Ya fi min ku sau dubu. Kuɗin da nake ba ku waye yake bani idan ba shi ba?" Samira ta ce, "Sai ki ta zama kina bauta wa miji, wallahi kina gani zai miki kishiya, gwara ki fito gari yarinya." Nabila jikinta ya sanyi, Samira fa gaskiya ta faɗa, sai ta ce, "Samira gashi kuwa da tafiye-tafiye yanzu kullum. To kin ji, kowa ya sani ma ko yana bin matan banza, kina ɓata wa kanki lokaci." Nabila ji ta wani baƙin ciki ya coke mata zuciya, ta ga kamar gaske ne, amma tana mugun jin tsoron Asad. Sai ta ce, "Ni fa yau ba zai je ba, ba zan je ba gaskiya." "To wai me zai hana ki?" Samira ta tambaya. Nabila kawai ta ce, "Zawo nake yi," ta kashe wayarta. Asad yana jin su ransa ne sake ɓaci yanda ya ji ana zuga masa mata. Tsoro ya kama shi karfa ƙawayen nan su raba shi da Nabilansa, dole ya ɗauki mataki tun kafin abu ya ci ya ɓaci su zo suna gitsa mishi mata. Miƙewa ya wuce bedroom ransa a ɓace. Ganin ransa a ɓace sai ta yi bedroom ɗinta ta fesa wanka ta shirya cikin wasu shegun kayan bacci. Riga vest ce da wandon ta pink. Ta yi kyau. Tana can ya fito ya yo musu takeaway gaba ɗaya, har 'yan aiki kowa ya bashi nasa. Lafiyayyen abinci ne mai tsada. Bayan ya yi sallar isha shi ma wanka ya yi tare da shiryawa cikin kayan baccinsa farare silk. Takeaway ɗinsa ya ɗauka. Sai ga Nabila ta shigo, ƙamshinta kawai ya ji ya san ita ce. Duk da ya ji wani farin ciki amma danna zuciyarsa ya yi bai kalle ta ba. Sallama ta yi amsa ciki-ciki kusa da shi ta zauna ta yi lakwas nata abincin ya miƙa mata, tana kallon shi a tsorace ta ce, "Tana ina ne?" Ta ce, "Ina abincin nawa?" Ko kallonta bai yi ba ya ci gaba da cin nashi. Spoon ta ɗauko tana ci a cikin nasa bayana ta ba. Suka cinye, ta jawo ɗaya ledar suka cinye ita ma, saura kaɗan ya ƙoshi ya tashi tare da shigewa toilet. Tas Nabila ta cinye ita ma ta wanko bakinta, ta iske Asad kwance saman bed ya kashe light. Cikin duhun ta ɗan lallaɓa tare da kwanciya a bayansa. Ta yanwa a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.